Ita zumunci wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, musamman ɓangaren rayuwa irin na makaranta. A duk lokacin da aka ce ɗalibai sun kammala makarantu, da dama daga cikin waɗannan ɗaliban kan ƙirƙiri ƙungiyoyi saboda sada zumunci da kuma tattauna muhimman batutuwa. Kamar yadda wasu daga cikin tsofaffin ɗalibai da suka kammala Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo mazauna Kaduna suka ƙirƙiri wata ƙungiya mai suna Usman Ɗanfodiyo Alumni Association Kaduna Chapter. To a ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 24 na watan 8 shekara ta 2025, wannan ƙungiya ta shirya wani gagarumin taro domin tattauna muhimman batutuwa da kuma rantsar da wasu daga cikin sababbin shugabanni na wannan ƙungiya. An gudanar da wannan taro ne a unguwar Rimi cikin garin Kaduna. Taron da ya samu halartar da dama daga cikin membobi na wannan ƙungiya. Bayan wasu daga cikin shugabanni na wannan ƙungiya sun tattauna muhimman batutuwa, daga bisani aka rantsar da waɗannan sababbin shugabanni a gaban membobi na wannan ƙungiya kamar haka.
Having been elected, stroke appointed as the, do solemnly swear, like affirm that I will faithfully and diligently discharge my duty as an executive officer of this association to preserve, protect, and uphold the Constitution and the values of our alma mater association. Work for the unity, progress, and development of our alma mater and its members. Use my office to promote, integrate, accountability, and selfless service. Not to allow personal interest, favoritism, or bias to override the collective interests of the association. Finally, safeguard and hand over all properties, records, and responsibility of the association in my custody at the expiration of my tenure. So help me God. Thank you very much.
To daga nan ne kuma aka ci, aka sha, aka yi hani'an. Bayan kammala taron, mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron, inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan taro da suka shirya kuma aka gama lafiya.
In Allah so ya yarda, za mu tsaya mu taimaka ma wannan escorts din. Dama ban zo da niyan in ce wani zai za mu goya mishi baya ba, ba mu zo da niyan mu za mu zaɓe ba, wanda jama'a suka zaɓa shi kenan. Kuma alhamdulillah an zaɓi wanda ake so, Allah ya ba su sa'a.
To me saƙonka ga su waɗannan sababbin shugabanni?
Ai suna da big challenges, saboda kaga da ana yi aka bari for over 30 years. So yanzu challenge din shine su fito da ita. Mu kuma muna so mu fi na wasu garuruwa ne yanzu. To in Allah so za mu rinka liaising da su, za mu gaggaya musu yadda za a yi su zama su ma duk a Najeriya cewa they are one of the best.
Abin alfahari ne a ga cewa waɗanda dama suka riga suka gama jami'a tare su zo su haɗu a wuri ɗaya kuma suna irin wannan taron nan. Sabili da haka ɗin ne shi yasa na zo na same su kuma na ba su na goodwill message.
To kana ga irin wannan taruka na tsoffin ɗalibai zai yana kawo ci gaba musamman a wannan lokacin da ake?
A sosai ma kuwa, kamar inda ka saurari ainihin ɗan guntun jawabin ma da na yi musu, na ce tun da dai a can ne suka gama Usman Dan Fodio University, amma su fasan cewa a yanzu haka suna jihar Kaduna ne. Saboda haka duk wani ƙoƙarin da za su ba da, duk wani gudunmawan da za su ba da na a ga ci gaban a nan jihar Kaduna, to su yi ƙoƙari su ga cewa sun ba da. Nan ne ya kamata ya zama first call ɗin nasu, sannan kuma su tuna da ainihin inda ta suka gama ainihin makarantun su nan gabaki ɗaya.
Sunana Muhammadu Sani Kato, Senior Architect of Nigeria.
Ɗalibi ne na Usman Dan Fodiyo University Sokoto. Na karanta law, na bar na kammala cikin yardan Allah a shekara 1989. Daga wancan lokaci zuwa yanzu na zama lawyer, kuma na zama babban lawyer na Najeriya. Kafin wannan lokacin mun taɓa yin wani yunkuri na muga cewa mun kafa wannan ƙungiya, to Allah bai yi ba. Ashe kenan ya zama mana abin farin ciki muga cewa wasu na bayanmu sun asasa wannan abun, kuma abin ya zama abu ne mai yiwuwa. To sai muka cewa ya kamata mu zo mu ba su goyon baya, kuma musu alkawari cewa in Allah ya yarda, Allah ya sa muna raye, duk wani gudunmuwa da suke nema na ci gaba da wannan ƙungiya, na taimaka ma juna, za su samu hannunmu a ciki. Kuma mun nuna godiya mu ga Allah da kuma gode musu da hoɓɓasan da suka yi.
To akwai shi da kuke na ƙara faɗaɗa irin wannan taro na?
Eh, akwai irin wannan kungiyan a sama, a federal level kenan. Ina ƙara jaddada maka cewa wanda ka gani a nan wurin ba su kai 1 bisa 10 wanda suke nan. Wanda suke su zo. Yau Lahadi ne, akwai wanda ke yan uwanmu wanda Allah ya kadara suna coci, ba su samu damar zuwa ba. Tunaninmu da kuma fatanmu shine za mu ringa yin wannan meeting din kowane wata biyu. Na ina da yakinin cewa an aka zo wani sabon meeting din, abin zai ƙara bunƙasa, wanda kila wannan hall din ma ba zai ɗauke mu ba.
Barista Suleiman D. Lere shi ne zaɓaɓɓen shugaba na wannan ƙungiya. A nashi ɓangaren ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan taro da aka shirya kuma aka gama lafiya, inda ya gode wa membobi na wannan ƙungiya tasu musamman game da yadda suka zaɓe shi a matsayin zaɓaɓɓen shugaba na wannan ƙungiya na alumni.
Suleiman Ɗanlami Lere, kuma an fi sani da Barista Suleiman Lere. Wato a matsayin wanda za ka zaɓa yanzu na shugaban ɗalibai na Usman Danfodiyo University Sokoto, abubuwa ne masu yawa ƙwarai da gaske. Kuma kuka fahimta, kafin wannan zaɓe akwai zaɓe na wucin gadi wanda aka ce interim, wanda ya kusan yau mun kwana 26, 27 kawai muka yi as interim, saboda bisa ga tsarin kundin tsarin mulkin Najeriya da kowace ƙungiya, kullum ana buƙatar a samu waɗanda jama'a ne suka zaɓe su, ba na wucin gadi ba. Shi yasa wannan congress da aka kira ya yi matsaya na tabbatar cewa a zaɓi mutane, a jefa ƙuri'a, a tabbatar da shugabanci domin gudanar da abubuwan da za a yi. Saboda haka sun ga ayyukan da muka yi a baya, sun ga manufanmu, sun ga matakan da muke ɗauka. Kusan zan ce shekara 40 da suka wuce ake ta ƙoƙarin a samu irin wannan yanayi. Allah bai ba sai yau cikin rahamarsa aka samu wannan taro daga ko'ina, daga sashi na waɗanda suka zama ɗalibai, suka yi karatu a Usman Dan Fodio University, wanda ake ce University of Sokoto a lokacin. Kuma yau aka yi zaɓe cinya da Allah suka zaɓe ni, suka bani ragama in zama shugaba don jan wannan ƙungiya gaba in Allah da kuma mun fara da yardan Allah. Saƙona shine haɗin kai, shine babban al'amari. Haɗin kai da yin abin da yake shine daidai. Akwai wato ainihin ƙungiyoyi na primary da secondary school ga har na university, sun yi abubuwa da yawa irin su Boba, sun haɗu da yawa su a matsayin 'yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Sun yi abubuwa da suka ci gaban kansu, ci gaban al'umma gaba ɗaya, da kuma jagoranci da shugabancin ƙasa. Saboda haka mu ba za mu zama daban ba. Abubuwan da ake ba wani abu ne ba sabo, illa babban al'amari shine haɗin kai da kuma taimakon juna. Shine muke kai, kuma shine tsarin mu, kuma shi za mu ci gaba kan Allah so yarda.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran ɗaliban da suka kammala jami'o'i, da fatan za a yi koyi da wannan ƙungiya musamman ɓangaren sada zumunci da tattauna muhimman batutuwa da kuma ɓangaren taimakon kai da kai. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.